Ina so na yi amfani da wannan lokaci na yi wani tsokaci, na isar da saƙo gajere ba mai tsawo ba. Ina fatan kowa yana jin Hausa a nan. Awo ko? To, ma Zabarmancin ne za a yi Zabarmancin an jima kaɗan insha Allah. A buɗe kunne sosai a ji me zan faɗa. Zan yi magana ne akan wato ita mace ɗungurungum ɗinta. Wace ce mace? Yaya mace ya kamata ta rayu? Tunda wa'azin na mata ne, ina miki wasiya, ya ke 'yar uwata, ya ke mai gida, ya ke uwar 'ya'ya, ya ke mai tarbiyya, ya ke wacce za ki yi aure nan gaba, ya ke mai jikoki da tattaɓa kunne, da ke nake. Ki ji abin da zan faɗa, ki mai da hankali akan wasiya ta gare ki da faɗakarwa ta gare ki. Kowace mace ana so ta mai da gidanta ya zama gida ne da wuri ne mai aminci, wanda yake cike da soyayya da ƙauna da rahama da tausayi da jin ƙai da sukuni da haɗin kai tsakanin mai gida da 'ya'ya, ba ta da hankali da rabuwar kai da masifa da ƙiyayya a tsakanin 'ya'yan gida ba. Ku yi ƙoƙari iya ƙoƙarinku, ku inganta rayuwarku, rayuwarku ta yi daɗi. Musulunci ya zo muku da tsari mai kyau, in kun bi shi za ku huta. Babu wani addini da ya yi wa 'ya mace tanadi rayuwa ingantacciya a nan duniya, ingantacciyar rayuwa a lahira irin addinin Musulunci. Ba za ku gane wannan ba sai in kuna zuwa makaranta, kuna halartar karatuttuka, kuna sauraron malamai suna yi muku wa'azi na Musulunci. Abu na farko da zai taimake ki ki gina rayuwarki rayuwa mai kyau shine tsoron Allah. Duk matar da ba ta tsoron Allah, to ina tausaya mata, za ta yi wahala, za ta yi rayuwa ta baƙin ciki, za ta yi rayuwa ta damuwa, rayuwar ɓacin rai, rayuwar ƙunci, rayuwar matsi. Ta kasa samun me zai mata daɗi, ko da ku a ido ana ganin kamar tana jin daɗi ne. Ballagazazzun mata, tambatsatsun mata, watsatsun mata, matan da ba su da tarbiyya, matan da ba su da kunya, matan da ba su da kamewa, matan da suka ƙaurace wa hijabi, matan da suka ƙaurace wa zaman aure, matan da suke yawo a duniya ana kallon su suna yaɗa tsiraicinsu. Waɗannan mata iyayensu ba su ci sa'ar haihuwarsu ba, sun sha wahalar naƙuda a banza. Karki yadda ki zama irin wannan mata da ba ta da tsoron Allah. Karki yadda ki haifi irin wannan 'ya mara albarka, 'ya tambatsatsiya, 'ya watsatsiya, 'ya duk wanda ya ganta na kirki zai ce a'uzu billahi da wannan rayuwa tata. Ga sunan kuna kallon su, ba sa kunyar Allah, ba sa kunyar manzan Allah, ba sa kunyar shari'ar Allah, ba sa ganin girman mai girma, ba sa jin wa'azi, ba sa jin kira, ba sa jin faɗakarwa. Sun rungumi duniya. Ita ce rayuwa, ita ce A, ita ce Z, ita ce farko, ita ce ƙarshe. Irin waɗannan mata, iyayensu da suka haife su, ya kamata a musu jaje, ya kamata a yi musu ta'aziyya na rashin abin da suka haifa ya zama bai yi amfani ba, ya zama ya shuka sharri. Ke za ki ji daɗin ki haifi 'ya ta zama bala'i a bayan ƙasa, ta zama sharri a cikin al'umma? 'Yar da take faɗa da Allah, take faɗa da addinin Allah, yadda take ƙyamar Musulunci, take ƙyamar shari'a, yadda take ƙyamar zaman aure, take ƙyamar hijabi, yadda ta ba da kanta mazinaciya, 'yar maɗigo, Mai tallan kanta ga maza, mai tallata tsiraicinta a duniya, mai sharri, mai fitina. Ke yanzu kina so ki haifi wannan ya? To idan kina so Allah ya kare ki da wannan, ki zama mai tsoron Allah, ki zama mai bibiyar Ubangiji, ki zama mai sauraron wa'azi, ki kaɗaita Allah da bauta shi kadai. Ke da shi yake da yau, shi yake da gobe. Shi Allah yake da sama, shi yake da ƙasa, shi yake da rayuwa, shi yake da mutuwa, shi yake riƙe da numfashinki, kuma shi zai karɓi numfashinki. Wannan rayuwa ta gangan, wannan rayuwa ta wasa, wannan rayuwa ta shakiyanci, ta shaidanci da wasu daga cikin 'ya'ya mata musulmi suka jefa kansu, wallahi masifa ce, bala'i ne, firgici ne, tashin hankali ne. Kar ki shiga ciki. Ina miki wasiya, ki zama mace mai tsoron Allah, ki zama mai kulawa da zaman gidan aure. Kar ki raya gidanki da sabon Allah, kar ki saba wa mijinki, kar ki tauye tarbiyyar 'ya'yanki, kar ki kyamaci makaranta, kar ki zama irin wance da ta saba wa Allah, Allah ya fushi da ita. Kar ki zama irin wance da ta saba wa Allah ta zama mai nadama, yawma la yanfa'un nadam. Kar ki barna a gidanki har ki yi abin da za ki kashe aurenki. Wance ta yi ba daidai ba, ta bi son zuciya, ta ƙi ta bi dokar Allah, ta ƙi ta bi dokar aure, ta je mijinta ya sake ta, ta zo tana nadama, ta ce da mun haɗu da soyayya, da ina son mijina yana so na, yanzu kuma mun rabu muna uwa ka ubanka. Saboda an saka son zuciya, ko dai miji yana son zuciya, ko ita matar tana son zuciya. Ya ke baiwar Allah, ihfazillah yahfazki, ki kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ki. Ki kiyaye Ubangiji, Allah zai tsare ki, Allah zai girmama ki, Allah zai mutunta ki, Allah zai kimanta ki, Allah zai mai da ke wata. Ki samu mai kyau a duniya, ki samu mai kyau a lahira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Iya biyayyanki ga Allah, iya kusancinki da Allah, iya saba wa Allah, iya nesantarki da Ubangijinki mahalicinki. Da haka ki zamanto kullum abin da yake gabanki, kullum abin da kike so, me Allah yake so. Kullum abin da kike ƙi, me Allah yake ƙi. Ko da ɗan adam yana so, idan kika ga Allah baya so, ki ce ke ma ba kya so. Ko da zuciyarki tana so, idan annabi baya so, ki ce ke ma ba kya so. Ki yi haƙuri da zaman aure. Zaman aure ya gaji haƙuri. Ki yi haƙuri ki yi auren, tunda Allah ya riga ya ƙaddara Nana Hawwa'u ta auri Nana Annabi Adamu, kuma ta yi haƙuri da shi, ya yi haƙuri da ita. To ke ma ba shafaffiya ne da mai ba, ba wankakkiya ne da sabulu ba, da ba za ki iya taɓa samun damuwa da ɓacin rai a gidanki ba. Duk wanda ta ce ta yi aure wai ba za ta ga ɓacin rai ba, ba za ta ga damuwa ba, to ta nemi abin da ake ce da shi mustahil, abin da bai zai taɓa yiwuwa ba. Ya lait da kin karanta tarihin magabata, ya lait da kin karanta yaya wance da wance cikin sahabbai da tabi'ai suka zauna da mazajensu suka yi haƙuri. Yau gashi suna aljanna insha Allah, ana ta yabansu da alkhairi. Kar ki zama mai tsanantawa mijinki, ghilza. Kar ki zama mai gujewa mijinki, nufra, kina ƙaurace mai gidanki. A'a, ki yi ƙoƙari ki kiyaye duk wani abin da zai fusatar da mai gidanki, da duk kuma abin da zai fusatar da aurenki, ya lalata miki zamantakewarki, don ku aurenki shine jarinki. Ki kiyaye ya kyau 'yar uwata musulma, duk abu na saban Allah ki daina yi, irin abin da mata suke yau birjik, tari da yawa.
Ɗaya daga cikinsu shine ƙin sallah, rashin kula da sallah. A cikin ku matan aure akwai waɗanda ba sa sallah, suna riƙo da sunan musulunci kawai amma ba su damu da sallah ba. Za ta yi ta kallon tele, talabishin, ta ƙi ta yi sallah. Tana kallon wasan kwaikwayo da drama, ta ƙi ta yi sallah. Tana aikin gida, ta ƙi ta yi sallah. Wata in ta je gidan biki ma ba ta sallah. Akwai wacce ta ce ai ita in ta kwalliyarta ta fita, ta shafa fodar da ake shafa a fuska, a ƙara wa hanci tsawo, a ƙara wa ido kyau, a ƙara wa baki kwalliya, a yi wa kaza, a yi wa kaza, in ta yi make up ake ce da shi da turanci, to ba a shafa wa fuskar ruwan alwala saboda da an wanke adon zai tafi. Idan wata ta yi lalle mai kyau ta shafa kafarta a hannunta, sai an gama yinin bikin nan gaba ɗaya. In ta yi wani ɗaurin ɗan kwali, ba za ta kwance shi saboda sallar azahar ko la'asar ba, a'a. Idan ta yi wani ɗaurin zani ko ta saka wani skirt ko ta saka wani dressing, ba ta bari ta taɓa shi saboda in ta yi ruku'i da sujjada kayan za su motse, ba ta yi. Allah yana kallon ki da ya baki lafiya, ya baki wadata, kika yi wannan. Ashe kina da wani adon da ba za ki iya ganin Allah da shi ba, kin yi asara. Kina da wani adon da ba za ki iya zuba ruwan alwala a fuskar ki ba, kin yi asara. Akwai wanda mazajen suke rikici da su akan tashi sallah asubahi. Dudu, tashi sallah. Asubahi ta yi. Yanda kika san an zubar da bola a bola, haka take a kwance a zube, ba ta tashi. Akwai wanda yayi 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 ta rinka yin sallah ta asubahi, ba ta yi. In kin ga ta tashi ta fara shirya wa yara abincin da za ta makaranta, abincin makarantar yara ya fi sallah. Ku daina ƙin sallah, ku daina jinkirta sallah, ya ku iyayena mata, 'yan haɗa sallar azahar da la'asar, 'yan haɗa magariba da isha'i haka kawai saboda hidindimin biki ko yawo ko shakiyanci ko haka kawai. Akwai mai danne-dannen waya, waya ta hana ta ta yi sallah. Asara, taɓewa, masifa, bala'i ya sauka a gidanki. Da waɗanda kuma sallar tana musu nauyi, suna ganin wahala ce aka ɗora musu. Akwai wadda in ta fara al'ada murna take saboda ba ta sallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga zaman annamimanci, ga zaman gulma, mata da gulma, mata da haɗa wuri, mata da haɗa faɗa, kashe aure. In an ga aminiya da aminiya sai an raba tsakaninsu. In an ga wata mijinta yana son ta, tana masa ladabi da biyayya, sai an san yadda za a koya mata shakiyanci da za ta saba mijinta. Uwar miji kashe aure, uwar amarya ziga yarta ta saba wa mijinta. Me ya haɗa uwar miji da kashe auren ɗanta? Me ya haɗa uwar amarya da uwar matar aure da ziga yarta ta fanɗare wa mijinta? Yarki ta dawo daga gidan miji ta kawo miki ziyara, me yake miki? Ke kullum ba za ki faɗi abin da ake miki ba? To yanzu ke hajiya sai kin nemo laifi a dole saboda fitina. Tunda yarki bata ce mijinta ya mata ba, ki rufe bakin ki ce alhamdulillah suna rayuwar daɗi. Amma wallahi akwai iyaye a cikin ku mata, waya kuke bugawa sai kun tambayi wai me aka yi wa yarku na rashin kyauta don ku yi faɗa ku yi bala'i. Wala tajassasu, ku daina bincike. In yarki ta zo shiru, to ke ma shiru. In ta kawo complaint, ta kawo matsala, ba ta haƙuri. Ki ce ki haƙuri, kin ga babankin nan ni ma haƙuri nake da shi. Ke ma ki je ki haƙuri da uban 'ya'yanki. Ki ce mata rayuwar aure haka ta gada, sai haƙuri, sai da na yi haƙuri na haife ki. Amma kun shagwaba 'ya'yanku, kun lalata 'ya'yanku, kuna goyon bayan 'ya'yanku akan rashin gaskiya. Ba su da ladabi, ba su bin mazajensu, ba su son zaman aure, ba su da da'a. Sun mai da mazajensu kamar abokanansu, kamar ƙannansu, kamar yaransu. Idan suka kawo muku kuka, sai ku goyi bayansu. Wata uwar ma da aka zo aka gaya mata matsalar yarta a gidan aure, Fashewa ta yi da kuka, ta sha kuka, yar ba ta kuka, ita kuma tana kuka saboda shegen gulma. Ta rikita mata tunani. Da waɗanda suke ziga 'ya'yansu je su fanɗare mazajensu. Karki yadda, ke ba baiwa ba ce, a zo a tara miki 'yar wata katuwa ta kashe aurenta, an barki da wahala, yau ke ce kicin, yau ke ce kaza, yau ke ne wahala, yau ke ne wahala, ke baiwa ce, ai ba ai aure ba bauta ba ne, ai kaza kaza kaza. Wannan wai uwa ce take gaya wa 'yarta. Na'am, aure ba bauta ba ne, amma kuma in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Idan kuka kyautata, kun kyautata wa kawukanku. Idan kuka munanta, kun munanta wa kawukanku. Wallahi ina gaya miki hajiya, ribarki a rayuwarki shine zaman aurenki. Duk wanda ta kashe gidan aurenta da masifa da bala'i da kwaramniya da tada hankali, haka za ku ganta a gigice. Ki yi ƙoƙari ki dawo da mijinki hayyacinsa. Ki yi ƙoƙari ki gina gidanki, gidan haƙuri, gidan kwanciyar hankali, gidan nutsuwa, gidan bin Allah, gidan bin shari'a. To sai ke rayuwa ingantacciya, sai ke rayuwa mai daɗi. Ku daina giba, ku daina namimanci, ku daina riya, ku daina zuga 'yan uwanku su kashe aure. Wai wata ta zo, wai mijinta suna zaman lafiya shekara shekaru ba a taba jin su ba, amma dai duk yadda aka yi cutar ki yake haƙuri ce da ke, haƙuri ne da ke. Wai tun da aka ji shiru, wai yana cutanta ne, wai ita mai haƙuri ne. Ai wancan kan ko yatsa aka sa mata a hannu, ai ba za ta tauna ba. Azzalumin miji ya samu mai haƙuri sai cutar ta yake yi. To tunda ta yi haƙuri, ko da yana cutar ta, ai akwai lada a gidan aljanna, tunda bata faɗi me aka yi mata ba. Ke kuma ke ce mai fitina. Akwai wacce take duba zanin yar uwarta ta ce, "Wu, har yanzu bai canja miki zani ba?" Akwai mai duba takalmin ƙawarta ta ce, "Wu, wannan fatin na ɗaukan aurenki." Akwai wanda ta je ɗakin ƙawarta ta ga ɗan zanin gadonta da gadonta, ta ga falonta, ta ga kujerunta ba a canja sababbi ba. "Wu, baya canja miki duk shekara?" "Ai ni mai gidana duk shekara sai ya canja dole. Ana gama sallar layya sai an canja mun gado, sai an canja mun kujeru, sai an canja mun kaza." Akwai wanda tayil ɗin ɗakin ma sai ta sa an ɓare shi an sa sabo. Na'am, mijinki yana da hali yayi, Allah masa albarka. Ita waccar Fabiba, mijinta bai da hali. Dudu fa, mijinta talaka ne. Kande fa, mijinta lebura ne. Yalwa fa, mijinta dan kwadago ne. Fatima fa, mijinta malamin makaranta ne. Hiyaratu fa, mijinta gadi yake yi. Kulu fa, wallahi mijinta a tasha yake. Ba da ke nake ba fa. Ai ku mutanen Nijar ba ku da Kande, ba ku da Kulu, ba ku da Hiyaratu, ba ku da waye. Wannan duk matan Najeriya ne. To ba da ku nake ba. Abinda nake so na kai ki gare shi, wata mijinta yana da babban gida, yana da hali, Allah ne ya kaddara ya kai ta wurin. Wata kuma mijinta a gidan kara yake, gidan ƙasa. Ba daidai ba ne ki rinka haɗa rayuwarki da wannan ƙawar taki, ko da kin fita cin jarrabawa a makaranta. Kai ba mamaki ma kin fita kyau, kin fita jikin mata, kin fita kaza, kin fita kaza. Amma ke kuma Allah ya kai ki gidan haƙuri, ita kuma Allah ya kai ta gidan yalwa da wadata. Zalika fadlullahi yutihi man yasha'u. Wataƙila za ki gwangwaje a gidan aljanna, ki ganki a sama. Ku daina kwatanta rayuwarku ta aure da rayuwar gidan ƙawayenku. Ki daina kwatanta atamfa da hijabin da kika sa mai tsada da irin na ƙawarki mai saka mai araha. Ku daina kula da cin abinci da ake a gidaje daban-daban, ku ce gidanku ma sai an ci. Ku rinka sa mazajen ku suna cin bashi, kuna jefa su wahala da kuncin rayuwa. Ku daina. Ku yi da'a. Kuma ina ja muku kunne, ku yi taka tsantsan da kafafe na yada labarai, Facebook, TikTok. Akwai matan banza, wakilan Yahudawa, masu taimakon arna, wanda ake biyan su, Turawa ke biyan su kuɗi, suna zuwa suna magana da yarenku, suna magana da Hausarku, suna cusawa da Turanci, wai su wayayyu ne. Suna kiran ku cewa ku fanɗare wa namiji, suna cewa karki yadda namiji ya danne ki, karki yadda namiji ya ce ki kaza. In ta kashe miki aure, ita tana Ingila, ke kuma kina ƙauyenku. Ki je ki tambayi zawarawa zaman zawarci da suke yau kafin a sami mijin aure.
Ya za ki haɗa rayuwarki, wacce tana Faransa, wacce tana Ingila, wacce tana Amerika, Turawa suna ba ta kuɗi, ta lalata miki rayuwarki ta aure, ta hana ki bin addini, ta hana ki bin Allah. Ki zo ki koyi da maganar da take faɗa, ta kashe miki aure, ta hana ki albarkar aure. Ki zo ki zauna bata baki jari ba, bata miki kaza, bata miki kaza ba. Ku daina ruɗuwa, saboda a wayoyinku, a cikin ɗakunanku, a cikin mayafinku, a cikin bargonku kuke ganin irin waɗannan mata. Wallahi ba matan arziki ba ne. Ta abin da malaman addinin Musulunci suka yi bayani da zai inganta rayuwarku ta aure, mu a matsayinmu na Musulmi, waɗannan tsinannun mata marasa albarka, tambatsatsu, wanda Allah ya kwashe wa alheri, suna nan ba su da aiki illa su zuga mata, su zo suna fanɗarewa aure, suna fanɗarewa gida, suna fanɗarewa dokar Allah, su ƙaryata Ƙur'ani, su ƙaryata hadisi, su ɗora ku akan keken ɓera, su ɗora ku akan gaibu, su kai ku su baro. Bayan kun shiga matsi, bayan kun shiga kunci, bayan kun kashe aurenku, bayan kun zagi mazajenku, bayan kun tozartar da mazajenku, sai kuma ku neme su, ina suke? Daman a waya kuke ganin su, ba ku san inda suke ba. Ta yi kwalliya, ta yi ado, ta bayyana tsiraici, ta cire hijabi, ta cire niƙabi, ta bayyana gashi, ta bayyana kaza, tana ƙoƙarin bayyana kyau, amma Allah bai ma ba ta kyan da za ta nuna a duniya ba. Ga ta nan kamar an tofar da yawu, ba ta da kyan gani, ba ta da albarka, amma ta ƙware wajen saba wa Allah da ziga mata na ƙware da suke zaman aure. Har cewa ake matanmu na arewa, matanmu musulmi, sun an danne musu haƙƙi, an yi musu kaza, an tozartar da su, an cuce su, an yi kaza. Wallahi duk 'yan kwangila ne. Wallahi aiki suke yi ma wasu, biyan su ake yi, ba kyauta suke yi ba. Kar ku tsammanin ƙaunar ku suke, kar ku tsammanin son ku suke. Babu rayuwa mai daɗi irin rayuwar da za a jawo miki a ce Allah ya ce ai kaza, Annabi ya ce aikata kaza. Ki kula da wannan. Ku daina tozartar da junanku da girman kai da nuna isa. Mace idan ta samu babbar inuwa, hankalinta ya kwanta, gani take kowa a ƙasa yake, ita ce daban. Ki daina ganin kin fi wance, ki daina ganin matsayinki ya fi na wance. Ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa al-ismu al-fusuq ba'da al-iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Allah ya ce masu imani, kada wasu mutane daga cikin ku su rinka izgilanci wa wasu, saboda Allah ya miki rufin asiri, kina aikin gwamnati, kina samun albashi, kin auri miji mai hali, dan siyasa ko dan kasuwa ko basarake ko mai arziki ko mai kaza, ki rinka tafiya kina kumbura ke ke kadai kamar zaki fashe, da ƙyar kike taka ƙasa. Wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al arda wa lan tabluga al jibala tula. Kar mutum ya rinka tafiya a bayan ƙasa yana nuna isa, yana kumbura, yana takawa ɗaya bayan ɗaya, ana gaishe shi yana ganin shi wani ne. Ƙarshen ki ƙasa, rami za a binne ki, a ɗora miki tukunya, a ɗora miki azara, a sa miki ƙasa, tsirara, ba riga ba wando. Mala'ika ya zo ya zaunar da ke tambaye ki. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Cikin ƙasa za ku koma, a ciki za ku rayu. To dan me za ki rinka girman kai? Mijinki yana kiranki, yana baki umarni, kina wani tsaki, ni za a gaya wa kaza? Mijinki ya dawo, ba kya zuwa ki gaishe shi saboda kin fi shi takardar karatu. Mijinki yana magana kina masa tsawa. A cikin ku mata akwai masu daka wa mazajen su tsawa. Dalla ka rabu da ni, dalla ka ƙyale ni, ba zan yi ba, kar ki fita, wallahi sai na fita. Kai din banza, wani dunkulalle da kai gajere kamar magi. Wai mijinta suke zagi, ta ce wai saboda gajere ne, wai dunkulalle, wai kamar magi. Wata cewa ta yi wa mijinta, ka sake ni, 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 in ka sake ni ina da wanda suka fi ka dubu, kafin na gama idda ma na samu masu neman aure na, in ka isa ka sake ni. Shi kuma sai ce baran sake ba. Wulaƙanci kuma fa ƙarya take yi. Rayuwar zawarci, ki je ki tambayi zawarawa su gaya miki, wallahi Tambayi zawarawa. Yanzu zan ba wata bazawara minti 5 a nan ta zo ta yi muku rayuwar zawarci, za ku sha mamaki. Rayuwa ce marar daɗi, rayuwar rashin miji, rayuwar neman miji. Duk wacce ta samu mijinta na aure ta lallaba Allah ya sa su mutu lafiya, Allah ya zaunar da su lafiya, ta yi wa 'ya'yan tarbiyya. Idan juninki ke faɗa ne a kashe miki, ki kashe aure. Wannan ƙananan yaran da kika haifa, wace yarinya ne budurwar titi da za a auro ta zo ta riƙe miki waɗannan 'ya'yan? Ki gaya min ita wace ce. Idan kina ganin za ki kashe aurenki saboda kina da zuciya, kin fi mijinki, ko kina ganin kina da kyau, ko kina ganin kuna da hali, to 'ya'yan da kika tara masa yumun yumun yumun, waɗannan ƙananan 'ya'ya 'yan shekara 6, 7, 8, 9, 10, 11, ko yarinya budurwa balagaggiya, uwarta ta kashe aurenta ta tafi wani gida, za ta je wani aure za ki yi mai daɗi, yarki budurwa tana wani gida, kishiya tana gana mata azaba. Kina tsammanin mai gidanki zai auro miki, in ya sake ki zai auro miki wacce za ta riƙe amana wannan ƙananan 'ya'yan? Na sha gaya muku iyaye mata, wani lokacin ana haƙurin zaman aure ba wai don ana jin daɗin auren ba, ko don 'ya'yan da aka tara. Wata ta zo ta ce, malam zan kashe aure na, wallahi zan rabu da shi, malam na gaji da auren nan, wallahi bala'in sai yayi yawa, na shiga uku, wallahi wallahi. Na ce ke ki natsu, ki natsu. Ta gama kukanta tas. Na ce ‘ya'yanki nawa da shi? Ta ce 9. Shekarunku nawa? Mun kusa 30. Na ce ke yanzu kina tsammanin in za a kasa ki a kasuwa a matsayin bazawara, shekara nawa za ki baki auru ba? Yanzu bazawari fa idan ya zo neman aure gidanku fa, duk kwalliyarki duk adanki, kallonki yake sama da ƙasa, yana gani ina nemo kaɗai a jikinki, ina fasalinki ya canja. Wani ya zo neman aure, ya dube ta, ya dube ta, ya ce hajiya ‘ya'yanki nawa? Ta ce a ba yawa, 5 ne. Ya ce wu 5? Ya ce sai an jima. Wallahi bai zai sake dawowa ba. Yawa yawan maza, ku mata ku gane, yawa yawan maza ba dan Allah suke yin aure ba. Mace ki gane, namiji yawanci ba yana yin aure ne dan tausayi ba, yana yin aure ne dan biyan bukatarsa, yana yin aure ne dan abin da ya gani a jikinki yake sha'awa. Yau Allah ya kawo mu rayuwa, namiji yana son ki amma baya son 'ya'yanki. Wata ta ce malam mijina ne ya mutu, ya bar ni da 'ya'ya, ya bar ni da dukiya, mai gidana ya aure ni. Ta ce malam ni nake biya wa 'ya'yana kuɗin makaranta, mai gidana ba shi yake biya mun ba. Ta ce da aka zo yin kuɗin cefane, bayanin abin da za a ci a wata, sai ya ce lissafa abin da 'ya'yankin nan guda kaza za su ci, nawa za su ci, lissafa abin da ke za ki ci da ni da 'ya'yana. Ta lissafa, da ta lissafa sai ce to gana wannan shine wajibi a kaina, zan ciyar da ke, zan ciyar da 'ya'yana da ke samu a gidana, amma wannan 'ya'yan wani ƙato ne, ubansu fa ya mutu, amma ya ce 'ya'yan wani ƙato ne, tunda suna da kuɗi ke za ki rinka ciyar da su, alfarmar da zan musu kurin su rinka kwana a gidan nan. Ta ce wallahi ni nake bin school fees ɗin 'ya'yana, kuɗin makarantar 'ya'yana. Duk wata in mai gidana ya cefane, ni ma sai na yi cefane na waɗannan marayu. Wannan fa su ne mazan wannan zamani. Ana son ki za a aure ki, ana son kuɗin ki, amma ba a son 'ya'yanki, kuma ba za a taimaka miki ba. Wannan mijinta ne ya mutu, yaya za ta yi? Kaddara. Ta zauna haka ba ta yi aure ba, a ce tana zaman banza. Ta je ta yi aure, ta shiga cikin kunci da damuwa. To yaya za ki zo da mijinki kuna zaune saboda 'yar larura da wani halinsa da bayi da kyau ba za ki iya haƙuri da shi ba? Kun yi haifi 'ya'ya 7, 8, 9, duk kin yi haƙuri, sai yanzu ki kashe aure. To ki je ki zaman aure na shekara nawa a gidan waye kuma? Kullum in an yi mana fatawa akan kashe aure, mukan duba cutar da miji yake yi mata, sai kuma mu duba idan ta kashe auren ina za ta. Wallahi ba zan iya irga adadin matan da suka tambaye za su kashe aure, cutar da su ake tabbas. To amma dan na ga in na ba da fatawa ta kashe auren, yau za ta kashe auren, amma ina za ta je? Wata ta zo ta tambaye ni za ta kashe aurenta, mijin yana zaluntar ta iya zalunta, abin a kama shi a masa shegen duka.
Inda alƙalanmu suna adalci, ya kamata su ɗaure wannan mijin. Amma da na tambaye ta, ina babanki? Ta ce ya mutu. Ina mahaifiyarki? Ta ce ta mutu. Kina da yan uwa? Ta ce gaskiya malam, ba da yan uwa, dan uwana wani guda ɗaya ne, kuma ni nake taimakon sa yanzu. Na ce to yanzu idan kika kashe auren nan, ina zaki je? Ta ce wallahi malam, ban san inda zan je ba, ban da gidan ma da zan je, dan an raba gadon gidan iyayen duk ma sun mutu, ba kowa. Ni dai malam, kashe auren nan zan. Na ce to in kin kashe auren, ina zaki je? Ba ansa. Na ce to ina baki shawara, tunda yanzu dai baki mutu ba, bakin ciki bai kashe ki ba, to ki ci gaba da haƙuri, a ta yin addu'a, kuma mijin nan a kira shi, a yi masa nasiha, a yi masa faɗa, ki lallaba, ki kula da waɗannan 'ya'ya, kar ki zauna zaman wahala, zaman kunci, zaman damuwa, zaman ina za ki sa kanki. To irin waɗannan abubuwa suna nan barkace, abu na baƙin ciki da ɓacin rai da damuwa, irin yadda ake azabtar da matanmu a cikin gidaje, ana musu abin da bai kamata ba. Wata tana da dama za ta iya kashe aurenta, tana da wurin zamanta, kuma tana da manemanta, ba ta da damuwa, kuma 'ya'yanta ba za su wulaƙanta ba. Wani mijin ma shi zai ce tattara 'ya'yanki tafi da suna bar miki, dan bana son wahala. Idan kina da yadda za ki riƙe su, wannan ba laifi da dama dama. Amma ki zo ki gudu ki tafi ki bar 'ya'yanki ana maida su almajirai, alhali suna da ubansu, wallahi ba daidai ba ne, ki ƙara tunani. Yan uwana mata, ku guji shiga kasuwa ba tare da ƙa'ida ba, ba tare da larura ba. Matan Annabi sun ruwaito hadisi, suka ce amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah na khruja illa li haja. Annabi ya umarce mu kada mu fita daga gidajenmu sai da buƙata. Allah ya ce mu zaunar da ku inda muka zauna a gidaje, askinu hunna min haythu sakantum min wujdikum wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna. A zaunar da ku, ku zauna a gida, ku kula da tarbiyyar 'ya'ya, ku kula da tarbiyyar mai gida, ku yi karatu, ku yi ilimi, ku je makaranta. Amma yawo bin kasuwanni da bayyana tsiraici da karaskiya da maza, haɗa kafaɗa da kafaɗa da namiji, a daki jikin namiji, namiji ya daki naki, ku haɗu a mota, ku haɗu abin hawa, ki hau bayan moto, bayan acaɓa, ya goya ki, kullum kina kan titi kina yawo ba tare da buƙata ba. Ba haka Allah ya ce ba, cewa wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasulahu innama yuridu Allah an yuzhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله إن الله كان لطيفا خبيرا. Allah ya ce ku zauna a gidajenku. Kyan mace tana gidan mijinta. Wallahi wannan matan da kuke gani a titi, wallahi ba jin daɗi suke yi ba. Masu rayuwar Turawa, masu rayuwar kafirai, e ta yawo. Jin daɗin mace tana gidanta, ki ci, ki sha, ki yi wa 'ya'yanki tarbiyya, ki kula da mai gidanki, haka Allah ya zaɓa miki, kuma ki mutu ki shiga aljanna. Amma wahala, wata ta je ta kama aiki na wulakanci, aiki na tozarta, aiki na sabawa Allah, aiki na bayyana tsiraici, aiki na keɓanta da maza. Ki tozartar da 'ya'yanki a gida, kina neman albashin da bai kai ya kawo ba. Kin je kina karɓan albashi, kuma 'ya'yanki tarbiyyar ta lalace, ba su da uwar da za ta yi musu abincin rana da na dare. Sun ɗauki shekaru a haka. In kin ji 'yarki tana tsallakawa, maƙota suna neman ta, karki zargi kowa. Shi sa muke ƙarfafa wa mata sana'a a gida. Sana'a, ku kula da sana'a, saide-saide, kulle-kulle, abin da za a sayar makota suna siya yana da albarka, da abin da za ki ɗora ma a social media a gani a zo a siya yana da albarka. Amma yawace yawace da ƙin zaman gidan miji, ba abin da yake jawo mace illa wulakanci a rayuwa da tozarta. Za a wayi gari ki ɗauki shekaru 'ya'yanki ba su amfana da ke ba. An bar tarbiyyar yara, ana tarbiyyantar da 'ya'ya tarbiyya ta Turawa. An ƙi a kai su makarantar Islamiyya, an ƙi a kai su gurin wa'azi da za su ji Allah ya ce, Annabi ya ce. Wai ke kullum abin da kike sha'awa ki tarbiyyantar da ɗiyarki, ki tarbiyyantar da ɗanki tarbiyya ta kafirai, ba tarbiyyar Musulunci ba. Yau yara tun suna ƙanana ake haramta musu saka hijabi, ba sa so su sa hijabi.
Ba a koya min sa hijabi ba saboda ana gaya min sa hijabi ci baya ne, sa hijabi kaskanci ne, sa hijabi tozarta ne. Wallahi Allah sai ya tambaye ki akan wannan yayan. Duk wacce ta yi naƙuda ta haifi ɗaya, biyu, uku, huɗu, ki sani sai kin tsaya gaban Allah. Allah ya tambaye ki akan wannan. Ya ayyuhal ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wa sawfa tus'alun. Za a tambaye ki, za a tambaye mai gidanki. Waɗannan 'ya'ya amana ne a gare ku, kuma Allah bai zai bar ku ba. Mata da yawa sun lalata rayuwarsu, sun manta da 'ya'yansu, jin daɗinsu kawai suke tunani, amma ba sa tuna bayansu. Akwai matar da mijinta ya mutu ya bar mata 'yan mata, 'yan mata matasa, sai aka ga bata yi aure ba. Aka ce, "Hajiya, yaushe zaki aure?" Ta ce, "Wu, ina ni ina aure." Ta ce, "Ina zan tafi gidan aure, mijina ya zo yana faɗa da 'ya'yan nan, ba zai ɗauki nauyinsu ba. Wandan zauna a gidan babansu su gama makaranta, in yi musu tarbiyya, sai na ga na kai su gidan miji, wanda yake so na zo ya neme ni mu ƙarasa. Amma yanzu ba zan tsallake gidana, yarinya ta 'yar shekara 14, 15, 'yar 17, 18, tana ganiyar za ta yi aure, budurwa, in tsallake gidan ubansu da ya tafi ya bar mini, in tafi gidan wani ina kwana, in je in kai su can, 'ya'yan mijina suna neman su, in bar su a nan su wulaƙanta, in kai su can ko ba tuhumar zargi ba za a iya kula min da 'ya'yana ba. Gwanda in haƙuran kama sana'a, sai na tabbatar na aurar da waɗannan 'ya'ya sannan in zo ne aure. A yi mun haƙuri." Duk wanda izo neman ta, abin da take gaya masa kenan. In ya matsa sai ta ce, "To sai dai ka zo, ɗauki kwarinka, ka zo gidana ka kwana, ina kwana da 'ya'yana, kuma ka kula da ni, ka kula da 'ya'yana, ka yadda?" Sai ce, "A'a hajiya." Haka ake rayuwar. Na ce, "Hajiya, baki laifi ba, ni ban ga laifinta ba. Sha'awa ce, ta haifi 'ya'ya biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, yanzu sun kai ganiyar aure, suna jami'a, suna university, wasu suna gama sakandare. Ta tsallake su saboda auren sha'awa, ta je ta yi aure na sha'awa a gidan wani, 'ya'yanta su tozarta, a zo ana ɗaukan 'ya'yanta mata ana yawo da su a cikin unguwa ana lalata mata. Gwanda ta tsaya ta kula da su." Ki kula da kyau. Abu na ƙarshe, ina muku nasiha akan kowace mata ta san mijinta. Ki karanta mijinki karatu na gaske, karatun tanisu. Me yake so, me baya so? Me mijina yake so, zan yi ƙoƙarin masa abin da yake so. Me yake sa mijina yana fushi da ni, in daina yi. Na sha gaya wa mata kullum, in kuna so ku more wa namiji, ki karanta shi, ki gane duk abin da baya so ki kau da kai. Duk abin da yake so yi ƙoƙari ki kwatanta. Wallahi sai ki shekaru bai ce miki komai ba. Bai da bakin da zai zage ki, saboda ai baki masa abin da zai zage ki ba. Bai da bakin da zai daka miki tsawa, saboda baki masa abin da zai miki tsawa ba. Sannan ki rungumi haƙuri. In baki haƙuri ba, mazan wannan zamani ba a iya zama da su ba haƙuri wallahi. Ko malami ne na addini, ko ustaz ne mai gemu, ko mai jan aya da hadisi ne, wallahi sai kin yi haƙuri da shi. Ballantana ɗan duniya da kika je kika aura, wanda shi ba ma ruwansa da Allah, ba a kawo masa magana Allah, duniyanci kawai kuka haɗu kuka yi auren ku. Dama wannan duk bala'in da kika girba, to ke kika jawo. Ku san mazajen ku, ku san halinsu, ma za yuhibbu wa ma la yuhibbu, me yake so da baya so, ki ƙoƙarta ki aikata. Ma ya karahu, abin da yake ƙi, yake ƙyama, baya so, ki ƙoƙari an tajtanibihi, ki guje shi. Ki sani cewa ba a yi wa wani da'a wajen sabon Allah. Duk inda kika kai da son mijinki, karki yadda ya sa ki sabon Allah. Komin soyayya, kada ya sa ki saba wa Allah. Kamar wanda zai zo yana neman matarsa ta dubura, ya ƙi ya neme ta ta gaba, yana saduwa da ita saduwar luwaɗi. Karki masa da'a, haram. Ga wanda zai sa ta tafi ta ba hijabi. Wani ya ce wa matarsa, "Ni fa ba na son hijabin nan, gyale kawai za ki sa, ki fitar da kirjinki komai da komai." Kake masa da'a, saboda Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurur rahima. Kamar miji ya neme ki kina azumin farilla, ya karya miki. Mun sani da yawa a cikin maza akwai wanda suna cutar da matansu, shi azumin ma bai damu da shi ba saboda fajiri ne. Wata ta zo ta ce mun, "Wallahi wallahi malam, mijina Na ji wa'azinka, wallahi malam bai damu da azumi ba, da Ramadan wallahi sai ya bugo mana waya sai ce, "Ina abinci na?" Ta ce, "Alhaji, abinci kuma? Dalla gafara, kabarin mu ɗaya da ke, dalla ki mu abinci na." Ta ce, "Wallahi malam, ƙato da shi, kaya guda, yara suna can sheme-sheme a ɗaki, haka zai zo ya ce a kawo masa abincin sai shiga ɗaki ya cinye a gabanmu." Ta ce, "Malam, haka nake zaune da shi shekaru aru aru." Ta ce sallah ko daman za a gama kiraye-kirayen sallah unguwa baya fita sallah. ‘Ya'yansa sun sani ubansu baya zuwa sallah. Kwanan nan ma wata ta mun fata, ta ce, "Yau muna da shekaru sama da wajen 9 da mijina bai taɓa yin sallah asubahi ba." Akwai matar da ta ce mun, "Wallahi tallahi malam, mijina yau shekaru mun haifi 'ya'ya har sun balaga, ban taɓa ga ya ɗauki Ƙur'ani izu 60 ya buɗe da suna yana karatu ba. Babu ma Ƙur'ani a ɗakin mijina gaba ɗaya, ba Ƙur'ani izu 60." Suna nan barkate. Ki ga namiji ko karatun Ƙur'ani baya yi, ko da azumi da ake na neman ladan nan baya yi, baya tashi da dare ya sallah ya muku addu'a Allah muku albarka, baya fita masallaci jam'i. Ta ce mijina baya zuwa jana'iza, da an bugo mai an ce an yi mutuwa sai ce, "Ai ta damun mutum da safe wai a ce tafi jana'iza. Za ka zo ka mutu ai, kai ma sai an kira mutane da safe a zo a binne ka, kuma a ƙi zuwa a binne ka." Akwai matan da suke zama da irin mazaje fajirai fasikai. Akwai matar da ta ce mu, "Wallahi, wallahi, wallahi malam, mijina mazinaci ne." Ta ce ba ƙarya na masa ba, ya sani na sani, da na takura ya ce ke ma ki je ki yi in kina so. Wallahi idan ina gaya muku damuwar da mata suke ciki, wallahi wata in kin ga zaman auren da take yi, zaman bakin ciki, zaman bacin rai, ta kashe auren ta rasa inda za ta je, ta zauna da shi, ta zauna da zaman bala'i. Ta ce, "Malam, ni babban bala'in da yake damuna kai ya je ya ɗebo cuta isa mu." Wata ce, "Mijina ɗan ƙwaya ne, idan ya zo yana warin wiwi, bakinsa giya, yana ɗoyi, haka zai zo yiwo kaina da daddare." Ta ce, "Malam, in masa da'a a haka?" Wata ce, "Na gama haɗa kaya, za a yi aure, za a yi komai da komai. Mai gidana ya zo ya ce min, to ki haƙuri, ni ɗan shaye-shaye ne. Karki mamaki dan kin ga kwalbar giya a ɗakin ki, karki mamaki dan kaza." Amma wallahi matan nan saboda raunin su bugowa malamai suke tambaya cewa ya halatta su yi irin wannan auren. Akwai damuwa. Shi yasa kullum muke cewa ku kula da tarbiyya, ku kula da tarbiyya, ku kula da tarbiyya. Abubuwan da zan faɗa suna da yawa, amma lokacin ba shi da yawa. Ba su shirya da wuri ba, kuma sun zo suna dakatar da ni da wuri. Ina muku addu'a, Allah ya muku albarka, Allah ya taimake ku, Allah ya ba ku lada. Ɗan abin da muka faɗa, Allah sa ku ɗauke shi a matsayin guzuri ku je ku aikata. Wannan ƙasa tamu ta Nijar, muna yi muku addu'a, Allah ya zaunar da ku lafiya. Duk wata fitina Allah ya kare ku, ya ba ku arziki, ya ba ku abinci, ya ba ku abin sha, ya ba ku shugabanni na gari masu tsoron Allah, masu tausayin ku. Waɗannan sojoji da suke riƙe da wannan ƙasa, ba abin da za mu musu illa mu musu addu'a, Allah ya riko da hannunsu, Allah ya sa su kuɓutar da ƙasar nan daga tamfatsewa da watsewa da bacewa. Maƙiya da suke nufin wannan ƙasa da sharri daga waje, daga cikin gida, Allah ya sa ku fi ƙarfinsu. Allah ya yalwata arzikinku, Allah ya zaunar da ku lafiya. Marasa aure a cikinku, Allah ya ba su mazajen aure. Masu auren, Allah ya riƙe musu aurensu. Wanda mazajen suka mutu suna jiran mutuwa ne, su ma ba su yi aure ba, Allah ya sa su cika da imani. Waɗannan 'ya'ya da kuka kawo mana da jikoki da kuka ajiye mana a gabanmu sun burge ni ƙwarai, ko surutu ba sa yi, suna ta kallo na kamar da su nake wa'azi. To wannan yana nuna alkhairi, nan da shekara 20, 30 da wannan za ta yi aure, za a samu gidaje masu daɗi. Fatanmu Allah ya kula muku da tarbiyyar 'ya'yan nan. Ku 'yan yara, Allah muku albarka. Ku buɗe baki ku ce amin malam. Allah ya muku albarka, Allah ya haskaka rayuwarku, Allah ya sa ku zama manyan mata. Ga 'yan uwana ma maza na ga ba sa cewa amin. Kuma Allah ya sa ku zama kamar malam, ku fi malam ma da ilimi. Allah ya sa ku zama manyan mutane. Allah ya sa ku zama malamai na ƙwarai. Allah ku sa ku zama masu tsoron Allah. Akwai 'yan mata a gabana su ma nan da ba su yi aure ba, ga su nan. Allah ya muku albarka, ya ba ku mazajen ƙwarai. Kowa Allah ya ba ta miji na ƙwarai da za ta sakata ta wala ta shaƙata a gidanta. Allah ya raba ki da miji mai takurawa. Allah ya raba ki da miji mai matsantawa. Allah ya raba ki da miji mai toshe aljihu. Allah ya baki miji mai miƙawa, mai cewa gashi, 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 karɓi, ɗauki. Allah ya baku ko ba kwa so? To Allah ya zaunar da mu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.